Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da yau. Yau zan yi magana dangane da horizontal line da kuma ainihin formatting elements. A wancan bidiyon namu mun yi magana akan ainihin structure na HTML, sannan mun yi creating ɗin block, mun yi amfani da H1 zuwa H6 in ba za ku manta ba, inda muka ga yadda block ɗin yake kasancewa, kuma ɗan mun yi bayani sosai, kuma mun sa shi a bisa editor tamu, mutane sun ga yadda yake kasancewa. To yau dai abin da za mu yi magana kan shi ne horizontal line. Kowa san ko meye horizontal line. Akwai vertical line, akwai horizontal line. Horizontal line shine line da yake ya ja straight line, shine yayi misali yayi dama da hagu kenan, shine horizontal line wanda za a ja shi dama zuwa hagu ko hagu zuwa dama, wannan shi ake ce ma horizontal line. To a website design ana amfani da horizontal line wajen raba wani abu haka. Misali za mu zo kan abun, sannan kuma za mu yi magana a dangane da shi elements, wato formatting element, yadda ake sa element a cikin ainihin HTML. Yadda akwai element da yawa, akwai element element da yawa. To amma mun yi magana akan H1, sannan mun ɗan taɓa magana kan P, wanda element P a yadda ake sa shi, ake amfani da shi. To amma yanzu za mu ga ya ake amfani da shi formatting element, shine mafi mahimmanci. Yanzu kuma za mu diba mu ga yadda ake creating ɗin horizontal line. Bari mu shiga cikin editor tamu sai mu ga yadda horizontal line yake kasancewa. H1, H2, H har zuwa H6. To a nan mun ɗauki H1 zuwa H2, mun ɗora su a nan guraren, ga su nan kamar da kuke gani a cikin editor tamu. To wannan in dai shine farkon bidiyon ka, ka diba ka ɗauko wannan editor ɗin wadda Visual Code. In ka shiga cikin ainihin a Play Store, in ka sa Visual Code za ka iya ɗauko ta. Kuma sannan a ƙarƙashin wannan bidiyon zan sa ainihin sunanta, yadda da ka je kai searching za ka same ta. Sannan akwai ta kwamfuta, ita wannan Visual Code ɗin akwai kwamfuta wadda ake amfani da ita a kwamfuta, amma wannan ta waya ce. Amfani da waya ya fi sauƙi, shine yawan mutane suna amfani da waya, ba wai kwamfuta ba ne ba, shi yasa. To idan muka kalla a cikin editor mu, za ku ga a structure ɗin da muka sa, kun ga mun ɗora structure akan H1 zuwa H2 a section na body. Kuma a cikin section ɗin na body ɗin za ku ga akwai P, mun sa P, P, kuma sannan mun sassa wasu element element. To wa'annan za mu yi magana ne dangane da ainihin abu biyu, horizontal line, kuma sannan za mu yi magana dangane da shi ainihin element, wato formatting element kenan. To abin da horizontal line take nufi, na gaya muku a gabatarwa, horizontal line shine layi, kowa ya san ko me horizontal line. To ya ake ɗora horizontal line akan a website? In kana son ka ja layi haka, ka raba layi tsakanin wancan section ɗin da wannan section ɗin, ko kuma tsakanin wancan rubutun da wannan rubutun. To shine za mu diba. Wannan mun yi magana dangane da H1, H2 kamar yadda kuke gani. To amma yanzu abin da muke magana, za mu yi magana akan horizontal line. Horizontal line. Sannan horizontal line a ƙarƙashin shi akwai, za mu yi magana dangane da yadda ake breaking ɗin a rubutu, yadda ake breaking ɗin rubutu. Misali idan kuka diba sosai, bari mu gani. Ok, idan muka diba sosai a cikin wannan, za ku ga daidai wajen P ɗin nan inda aka ce P, this is a paragraph, wato paragraph na biyu da na ce this, na farko this is a paragraph, sai na biyu na ce this is another paragraph. To a ƙarƙashin shi a ƙasan su za ka ga an sa wani P ɗin, P kenan ta uku, ita ba a numbering ɗinta. Sai na ce "Code change my life", sai na sa ainihin wannan tag ɗin, sai na sa tag ɗin nan wanda yake ɗauke da br slash.
BR slash. Za ka gan shi, gashi nan BR slash. To wannan BR slash ɗin sai kuma ce "To become a programmer is very easy and simple." Sai na sa BR slash tag shi ma gashi nan. Sai na ce "Just keep yourself busy for coding." Sai na ƙara sa wannan a ainihin BR slash ɗin. In ce avoid, gashi nan. Sai na ce yawa "Avoid doing something else." Sai na ƙara sa shi, sa dash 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 dash, gashi na ja su da yawa, wato akwai bayani kenan sosai. To daidai nan gurin daga sama, idan muka diba, idan muka ɗauki wajen H1 ɗin, mun ce Chrome Project Explorer, mun san yadda yake ba mu wannan tsarin, shine wato headline na farko, headline na biyu da sauransu. To wannan headline ga sun mun yi su wancan baya. Sannan sai muka yi HR, sai muka sa HR slash. To wannan HR slash shine abin da take nihi, shine ainihin horizontal line. HR slash, za ka ga slash ɗin ba wai closing slash ba ne ba wanda muke sa na tag. Na mun ce kowane rubutu yana da closing tag nashi. To za ka ga wannan slash ɗin ba farkon tag yake ba, a ƙarshe yake, inda H in farko ne zai kama slash HR ɗin, amma me sai ya kama ƙarshe. To wannan shine yake nuna cewa layi zai ja, akwai layi gurin zai ja. To wannan shi kenan. Sannan kuma sai P. Wannan P ɗin take ni shine paragraph, wato duk mai rubutu in zo yana rubutu, yana rubutu, yana rubutu, akwai paragraph zai saki. Sai ce "This is a paragraph." To wannan shine paragraph. Ka gama shi, ka closing din paragraph ɗinka, sai ka ce to another paragraph, sai ka ƙara buɗewa da P ɗin shine, sai ce "This is another paragraph." Misali wannan rubutu ne ko za ta kai kalma miliyan, in ka sa za ka ɗaura wannan abun, sai ka sa wannan closing tag ɗinka, sai ka ƙara buɗe wani P ɗin. To wannan a taƙaice kenan. To amma akwai simple way wadda ake amfani da ita wajen yin wannan paragraph ɗin. To shine sai na ɗauki wannan a cikin P ta ukun kenan, sai ya ce sai dogon rubutu. Kun ga duk ƙarƙashin kowanne da ya ce "Code change my life", sai na sa BR. Wannan BR ɗin da muke ne shine breaking kenan, wato breaking paragraph. Za ka yi rubutu da yawa kana yi, sai ka sa wannan tag ɗin, irin wannan tag ɗin BR slash. To wannan BR slash ɗin tana nihin cewa a breaking paragraph, wato paragraph ɗin zai karya daga nan ya dasa wani sabo. Haka za ka ta yi, sai ga kowane rubutu daga nan ya yi layi, kamar da za mu yi playing ɗin shi kowa ya gani. Bari mu gani. Yawwa, alhamdulillah. To tun kamar haka da kuke gani, wancan wanda muka yi bidiyon shi na farko, Chrome Project Explorer, kun ga na biyu Chrome Project Explorer. Kun ga dama na ce muku zai zo vertically, sannan yana ragewa, gashi nan. To amma wannan ya ce "This is a paragraph." Kun ga "This is a paragraph" wanda na yi ɗin nan, P, na ƙara sa wata P ɗin. Wannan ce "This is another paragraph." To code inda na sa wannan P ɗin ta uku, sai ce "Code change my life." In kun lura gurin akwai tag ɗin BR slash. To wannan kun ga daga nan sai ta iya tsaya, kun ga babu rubutu ci gaba. Sai ya dasa da me? Sai ya dasa, gashi nan, sai ya ce To become a programmer is very easy and", sai na me? Sai na karye shi, "and simple", sai na dasa da wani a haka. To wannan BR slash ɗin abin take ni kawai shine simple way wanda za ka dinga rubutu a website, ka dinga karya paragraph, ka dinga sakin paragraph, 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 shine mafi sauƙi. To wannan kenan, shine muka yi magana akan ainihin horizontal line. Okay, na manta nuna muku horizontal line. Ga horizontal line nan na ja tsakanin wannan Chrome wannan ce B abin HR horizontal line. Gashi nan kamar da kuke gani, horizontal line ya ja, gashi nan. To shi ake ce ma horizontal line, wato za ka raba rubutunka kenan. Wannan shine kawai horizontal line, ba wani abu ne mai wahala ba. Wannan kuma gashi da ake inserting ɗin wannan ainihin a BR ɗin nan. BR ɗin tana da muhimmanci, na ga ya kamata ce mai magana a kanta don a san yadda ake kakkarya ainihin rubutu a cikin website ɗin. Za ka Tsara abin ɗinka, kada rubutu ya tsawo ka rasa yadda zaka datse shi, dogon layi. Wato ga yadda zaka da ka ɗora wannan br slash ɗin nan, rubutunka zai karye kawai, shikenan. Ba sai ka yi sa wani p ba, ka yi closing, ka yi open tag, ka yi kuma closing tag ɗin nan. Wannan shine simple way, ba wani wahala mai wahala ba ne ba. Wanda mataki ne kamar na 'yan firamare, kowa zai iya ganewa. To wannan shi kenan. Abin da za mu yi na gaba shine ainihin formatting elements. Ya formatting elements yake? Bari mu duba mu ga yadda formatting element take. Yauwa, to wannan shine ainihin za yi magana dangane da formatting element. To formatting element muna da su da yawa, aƙalla yanzu muna da kusan guda takwas ko guda tara wanda zan sa muku. Yadda shi formatting element ainihin style ɗin rubutu, yadda rubutu zai kasance a style a website. To bari mu jera su ɗaya bayan ɗaya. Ana jera su ne under P ɗin nan, P tag ɗin nan. To bari mu sa P, mu fara ɗora wannan normal. Shi ma wannan editor, wannan keyboard ɗin da kuke kallo, ya kamata a ce mutum ya son ya zama ya abin ya zama mai sauƙi. Ita ma yana iya ɗauko keyboard ɗin nan a cikin ainihin Play Store don ya dinga amfani da ita. Saboda ta fi sauƙi, tana ɗauke da duk wani element sign da za ka iya ɗauka a cikinta. To bari mu sa wannan, mu ce this is a regular ko kuma normal. Yau ban na rubuta shi dole ya zama daidai ba. Normal text, wato normal text ɗin da muke yi yake zama daidai kenan. Kun ga sai mu sa P, sai mu close. So bari mu sa su haka nan. Sai mu sa mu open text, open, sai mu sa P. To wannan sai mu sa, mu ƙara wani open ɗin, mu sa B. Wato B ɗin abin take nufi ita, ina ɗan tafiya na muku bayani sai da na tashi zan play ɗin shi. Bold, wato bold text kenan. Shi bold text ne. Bold text zai kama, amma bari in rubuta ainihin menene. Bari mu sa bold text ɗin. Bold text. Bold text. Bold text. To kun ga muna da closing tag na closing tag, za mu fara da wanne? Za mu fara da ainihin B, da shi za a fara na kusa da shi ɗin. B, closing tag B. Sai mi na ita B ɗin tana representing ɗin bold kenan a rubutu. Duk lokacin da za ka sa ta a P da ka yi gama rubutunka, za ka ɗaura ta, rubutun zai canza ya zama bold, in bold kenan. To sai wannan muna da next one, muna da big text misali. Ok, nan abin nan ce big ce za mu sa, sorry, sai mu sa big text misali, big text, sai mu close big text, sai mu ƙara sa P ɗin mu, close. Da kuma next muna da I, italic text kenan wannan I, yawa. Italic text, sai closing ɗin shi I, sai closing P. Sannan muna da small, shi za mu rubuta small ɗin ne in normal small, inda ake rubuta small, sai mu sa small text, small text, Sai mu sa closing tag ɗin. Small text, small text. Okay. Sai mun gama da shi, sai mu yi sub p2, sai mu yi sub, sai mu yi sub text, subscripted text kenan. Okay, haka ne. Bari mu rubuta shi normal subscripted, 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 subscripted text. Sai p, sai next one is strong, strong, strong text. Sai mu sa strong. Nan gurin akwai G, tabbas akwai G nan gurin. Strong text, dole sai mun bi a hankali. Text, sai mu close, sa strong, strong. Sai mu sub, akwai kuma sub again, sorry, sub, sai sub shi ne zai kama superscripted, shi kuma superscripted, superscripted text, superscripted text, superscripted text. Sai mu ce sub. Ok, haka ne. Yawwa, lastly nake ji akwai P, akwai ins. Okay, I'm sorry. Ins. Yawa gare su wannan kawai dai nan ɗan sa wa'annan ne saboda style ɗin rubutu yawa gare shi. Inserted, inserted, inserted text, text, sai closing. Inserted text. Sai muna da del, del. Okay, del ta deleting kenan, del text. Okay, del text, deleted text kenan, deleted text, deleted text, deleted text, deleted text, del. To wannan ga su nan kowane da abin da ke deleted text. Irin kana shiga website sai ga an yi deleting ɗin wani abu haka, an ɗan ja mai layi horizontally, an ja shi, sai ga an ɗan ƙara rubuta wani ƙasa madadin wancan gane. Kamar misali za ka sayi wani price, a ce da ana saida shi kaza, yanzu cancel, an rage mai kuɗi ya koma kaza. To kamar haka ne. To bari mu play ɗin shi. Wannan shine ainihin formatting elements. Za mu yi formatting text.
Wannan shine formatting element. Yawwa, kamar da kuke gani, gashi nan ya hito. Idan muka lura, kowanne da kalar rubutun, kowanne da kalar rubutun shi, kowane abu da kalar rubutun shi, kowanne akwai kalar. To, kalar rubutun da kake son kai style ɗinta, style ɗin rubutun da kake so, to shi ne za ka yi amfani da ɗaya daga cikin wa'annan elements. Shi ne kawai formatting elements. Za ka yi formatting ɗin shi. Formatting ba ta formatting ka goge abu ba. Formatting wannan ta sa abu ka yi amfani da shi, formatting element. Ina fata kun gane. To, wannan shine formatting element. It's very simple, it's very simple, look like ABCD. Ba wani abu ne mai wahala ba. Ga su nan, muna da bold text, gashi nan, ga big text, ga italic text, ga small text, ga subscripted text, ga strong text, ga superscripted text. Ga kowane ya sha bamban, ga inserted text, ga kuma deleted text. Gashi an ja mai layi alamar shi. To, wannan shine kaɗai abin da za mu iya yi. Wannan shine ƙarshen wannan darasin namu. Muna fata Allah ya taimake mu, ya ba mu abin da muke nema, kuma ya fahimtar da mu daidai.